Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 22 na marubuciya Rama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ɓangaren da ta kuwa lamarin ya ɗaure mata kai, abin ya matuƙar damunta. Momi ta fara sani kafin mami, tana da yakinin cewar mami sun ɓoye taban da ke tare da Amira. Sannan kuma ita ta san komai saboda tun kafin ta dawo ta sa wata nas ta yi wa Amira ɗinki. Sosai, sai da ta yi jinya sosai a lokacin bikin saura sati 2. To in ta shiru kamar ta ci amanar amintarsu da momi ne. Sannan kuma mami ta ɗauke ta kamar 'yar uwarta, shi yasa ma bata ɓoye mata da abin da ya shafe ta ba, ta fallasa mata. To idan ta fallasa wannan sirrin kamar ta ci amana, haka ta shiga rudani da tunani barkatai. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, wannan yasa ta kasa komawa gidan momi domin ta kasa samun mafita. Karfe 4 an gama shirya waje da za a yi taro a nan Arewa House za su yi. Angwaye sun shirya cikin tsadar da shadda ashkalo, an yi musu ɗinkin malum-malum da aiki mai kyau. Sun yi ankon komai nasu iri ɗaya, hatta agogo. Bangaren amare ma kaya iri guda suka sanya saboda masu kai akwati sun sanar da kayan da suke son su sa. Farin material suka sa wanda yake ɗauke da ratsin ashkalo tare da jaka da takalmi ash. Sai dan kunne da sarka golden ash. Wajen kwalliya ma waje guda suka je. Saboda haka suka sanya a katin event din. Komai nasu iri guda kuma sun yi kyau sosai, don haka daga nan kowace ta wuce gida domin karasa shiri. Saboda babu African time, suna son a fara komai kafin lokacin ya karato. Iyayensu mata sun sha nasu kwalliyar, sai dai su ba anko suka yi ba. Kowace ta yi shigarta ta kece raini. Maman Nana ta sanya lace ne mai tsada pink color, ita ma kuma mami shadda ta sanya brown color wadda ta sha aiki mai kyau da tsada. Momi kuma ta sanya tsadaddiya atamfa ta sanya wadda ta sha dinki mai kyau, doguwar riga. Kana ganin ta kasan an yi barin nera, to kowa dai ka gan shi yana cikin farin ciki sosai. Bangaren suna na aka fara zuwa aka ɗauke su tare da yan uwanta, sai da aka kammala da su kafin aka zo ɓangaren su mami. Da yake su suna kusa, su ma an ɗibe su ga baki ɗaya zuwa wajen shagalin. Sai ɓangaren su momi su ma aka ɗibi mutane aka wuce da su. Hatta angon sun wuce da abokansu, momi ce ta rage da wasu ƙawayenta guda biyu, wanda a lokacin ne da ta Hindu ta isa gidan. Momi tana ganin ta a cikin wasa ta ce, gaskiya na yi fushi, daga kai akwati sai ki yi shiru haka. Wasu asibitin nan ban san kina da aure ba ne, har da ɗa? Eh, haƙuri kawai ƙawata, ke ma kin san babban uzuri zai sa ni ki dawowa, yanzu dai mu je daga ciki, akwai magana da nake so mu yi da ke. Momi ta ce wa sauran ƙawayen su yi haƙuri tana zuwa. Sai suka shige ciki. Hindu gabanta sai faɗuwa yake da tunanin me zai ce ya dawo, amma har ga Allah zuciyarta ta fi amincewa da ta sanar da momi gaskiya kazamin taban da Amira ke da shi. In ya so Nabil ya yi haƙuri ya karɓe ta a hakan. Bayan sun shiga cikin bedroom, momi ta zauna bakin gado da ta Hindu kuma akan kujerar madubi. Momi ce cikin sauri ta ce, da fatan maganar ba zai ja mu da nisa ba, saboda kin san mu ake jira a wajen taron, bana so mu bata lokaci, bari ma na kira su na ce su fara. Ɗaukan wayar ta ta kira ta yar kawun su ta sanar da ita a fara shagalin. Suna ajiye wayar, Mama DJ ta je ta sami MC ta sanar da shi da a fara. Ba bata lokaci aka kira angwaye da amaran su zuwa high table aka saki kiɗa. Haka suka shigo a jere, Anas da Nana su ne a gaba, sai Nabil da Amira a bayan su. Suna taku a hankali ya suka isa mazaunin su, sannan aka tafa musu. MC ya kira wani ya buɗe taro da addu'a, sannan aka shiga gabatar da musabbabin taron, wanda MC ya kira abokin Anas ya ba da tarihinsa a taƙaice, sannan wata ƙawar Nana ta fito ta ba da tarihinta, sai abokin Nabil, sannan Samira ta fito a ƙarshe ta ba da bayanin Amira. A taƙaice haka dai aka ci gaba da gudanar da shagalin cikin nutsuwa babu hargowa. Ɓangaren momi kuwa Hindi ce ta zayyane mata komai a taƙaice, wanda ya sa momi ta cire ɗan kwalin kanta tana fifita, ga wani irin gumi na karyo mata, hankalinta ya mugun tashi. Miƙewa tsaye ta shiga kai komo a ɗakin. Da ta yin duhu ganin halin da momi ta shige sa jikin ta ya sanyi, amma har zuwa lokacin bata ji wanda na sanin fallasa maganar ba. Ta ɗora da cewa, Hajiya Kausar, ki kwantar da hankalinki. Kaddara ce wacce mutum bai sai ya guje mata ba, wallahi Amira yarinyar kirki ce. Mahaifiyarta ta bata tarbiyya mai kyau. Wancan abin da ya same su rubutaccen al'amari ne da ba su isa su sauya shi ba. Dan haka ina mai tabbatar miki da in Nabil ya aure ta za ku ji daɗin zama da ita.
Dakata Hindu, ki daina ma faɗin wannan maganar, wallahi in dai ina raye ba za a yi wannan auren ba. Ba za a taɓa auro mana gurɓatacciya ba. Wai ma in tambaye ki, ke kina tabbacin cewar fyaɗe aka yi mata? Matar da suka zo daga wani waje kin tabbatar da cewa suna da gaskiya kuwa? Ta a lokaci guda za su sauya rayuwa daga inda suke su sauya gari ba tare da kwakwaran dalili ba. Mana jin akan fyaɗe kawai da aka yi wa ‘yarta zai sa ta bar garin da suka saba zama, tunda ba kowanne ya san cewar fyaɗe aka yi mata ba. Sai dai idan da wani abun a ƙasa aka ɓoye. Ban yarda da yadda ta fayyace miki gaskiyar labarin ta ba. Tabbas da wata a ƙasa, ɗayan biyu ne, ko tana zaman kanta ne ta samu cikin Amira ta hanyar banza, sannan yarinyar ta taso ta fara gwada rayuwar da uwarta ta yi. Shi yasa ta rabota daga garin. Ko kuma yarinyar ta fara bin maza har ta samu ciki, gudun kar asirin ta ne yasa ta bar garin su. Da ta inda ce ta shiga zurfafa tunani tare da hasashen zancen momi gaskiya ne. Sannan ta nisa ko ma dai me, ni dai da abin da ta faɗa min da shi zan yi amfani. Kuma tsawon lokacin da nake tare da ita ban ga wani abin a shagon su ba, mutuniyar kirki ce Khadija. To Nabil ba zai auri wacce ba ta da asali ba, wacce ta gama zubar da kimarta a waje, ta kawo mana sauran gida. Don haka tashi mu je wajen taron nan a yi ta ta kare. Ko kafin Hindu ta yi magana, momi ta fiki mayafinta ta yafa, ko dan kwali bata tsaya ɗauka ba, ta yi waje. Ta ce ƙawayenta su jira ta ta ɗauki kiɗin mota. Ta ɗauki kiɗin mota ta fice cikin sanyin jiki. Hindu ta fito, hankalinta in yayi dubu to ya tashi. Ko kafin ta fita farfajiyar gidan ta ji kugin fitar motar momi. Da sauri ta fito ta shiga tata motar ta rufa mata baya ba tare da fargaba abin da zai faru a wajen taron. A Arewa House kuwa taro yayi taro, waje ya ƙara tumbatsa da al'umma. Kowa ka gan shi cikin farin ciki, mami da mama sai liki suke zubawa angwaye. An kira su domin a ba su mazaunin su a matsayin su na ginshikin taron. Sai dai momi bata zo ba, don haka yasa su mami suka ci gaba da zama a mazaunin su har ta zo. Momi a wani irin mugun gudu ta isa wajen, ta fakin ta fito da sauri ta shiga wajen taron. Sai huci take kamar an biyo ta. Ta isa wajen MC ta ƙwace abun magana. Lokacin yana kiran ƙawayen amarya, sai kallo ya koma wajenta. Ta fara da cewa a tashi daga wannan taron, ya isa haka. Ba bikin shagali ya dace a yi ba, face bikin bakin ciki. Sai ta shiru tana mai da numfashi. Amare da angwayen duk suka mike suna tambayar ko lafiya. Su ma yan kallo sai da suka mike, kowa yana tambayar dalili, dan har wajen ya karaɗe da hayaniyar mutane. Mami ce ta juyo ta kalla Amira wadda gabanta ya faɗi tun kafin ta magana. Nabil, in dai ina numfashi to ba za ka taɓa auren Amira ba, saboda ba mu san asalinta ba. Domin labari daga majiya mai ƙarfi ya zo mun cewar ta taɓa yin cikin shege har ta haihu. Da sauri yadda ta karaso wajen momi ta amshi abin magana ta jefar tana faɗin, me haka Kausar? Wannan wani irin rashin tunani ne? Wajen gabaki ɗaya ne ya rigitse da zantukan mutane, gabaki ɗaya amaran da angwaye suka dira gaban momi. Suna tambayar ta wanda ya faɗa mata wannan maganar. Mummy ce ta fashe da kuka tana cewa wallahi Amira ba mata aurenka bace Nabil. Ka yarda da ni, ka san ina son duk abin da kake so. To haka kuma ina kin duk abin da kake ki. To Amira ta taɓa yin ciki har ta haihu tun tana yar shekara 14. Dr. Indi ita ce ta sanar da ni komai, domin ita ta yi handling ɗin case ɗin lokacin da mamanta ta je mata da zancen a asibiti har ta taimake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da bakunan suke ambata kenan. Amira ta zube a ƙasa ta zare ɗan kwalin kanta ta barbaza gashinta tare da sakin wani irin kuka mai ƙara. Ta kama kafar momi, dan Allah karki hukunta da abin da ban aikata ba. Karki yanke ƙaunar da ke tsakanina da Nabil. In ba haka ba zan iya mutuwa. Mami ce ta ƙwace kafarta tare da shuriya hannunta. Wallahi sai dai ki mutu amma ba ke babu Nabil. Mami da ta kasa miƙewa inda take saboda wani irin mugun jiri da ke damunta. Maman Samira ce da Samira tare da su Inna Hauwa suke tsaye a wajen suna jin wannan mummunan labari. Da ƙyar mami ta miƙe ta tako zuwa wajen ta ratsa mutanen da ke kewaye a wajen. Ta isa wajen Amira ta kamo hannunta ta miƙar da ita. Ta rungume ta tana bubbuga bayanta. Kallo ne da wajen su mami idan ta bushe ta kasa kuka, sai jini ne ya soma fitowa ta hancinta wanda yake nuna tsantsan tashin hankalin da take ciki. Sai ta sa farin mayafinta ta share, can kuma za ta yi magana sai yunkurin amai ya zo mata. Ta fidda jini daga bakinta wanda ya ɓata jikin Amira, hakan ya matuƙar tayar da hankalin mutane. Mami ce ta saki wani murmushin takaici. Ta ɗaga kanta sama ta furta, Allah kana ji kuma kana gani. Baka taɓa ɗaura bawanka abin da ka san ba zai iya ɗauka ba, tabbas zan iya ɗauka. Zan iya wallahi. Sai a lokacin kuka ya zo mata ta soma sakinsa da sauti.
Amira ce ta kankame ta suka ci gaba da kuka wiwi a tsayan. Duk wani mai imani a wajen sai da ya fidda ƙwalla, ta momi sai zuciyar da ta karaya. Amma duk da haka tana kan bakanta. Nabil ne cikin bacin da ya ce, wannan kukan da kuke ba zai yi muku maganin komai ba, an yi walƙiya mun fahimci komai. Wato kun so ku cuce ni, ku ninke ni, ku kawo min ita a haka. Bacin wani banza ya fara saninta. To wallahi ba zan aure ki ba Amira, na fasa dan ba zan iya zama da fasika ba. Ai dama buri ya kama da mutum, tunda har kika saka min jikinki nake soyayya da ke. Wannan kadai ya ishe ni hujja, sannan saboda munafunci har kina kirarin ba za ki bani kanki ba sai mun yi aure. Ashe duk yaudara ce. To Allah ya isa tsakanina da ku, sai Allah kuma ya bi min haƙƙina. Kuma da abin da na kashe tun daga lokacin saninki har zuwa yau, to ina so ku biya ni abina. Anas ne ya wanke shi da mari da yake duk ya ji abin da ake cewa saboda da ƙarfi suke magana. Ya fara magana cikin masifar bebaye wanda da yawa 'yan uwan Nana ba san shi kurma ba ne. Hatta Nana ba taba jin muryarsa haka ba sai yau. Mutumin banza, yanzu ta cancanta kai mata haka? Kaddara ai tana kan kowa, kai ma baka fi ƙarfin Allah ya jarabce ka ba. Wallahi na kuma jin kai magana sai na bata maka rai. Ka bar shi, bar shi ya magana, gwara ya fita abin da ke cikin sa akan ya bar shi ya zame masa miki. Kar ka sake marinsa akan wannan magana, in ba haka ba zan saba maka. Cewar momi cikin masifa. Anas ne ya ji ransa ya kuma ɓaci, mami ta sassauta kukanta. Nabil, ka yi lissafin kuɗin da ka kashe daga yanzu zuwa dare. Ka turo account number ɗinka ta waya Amira. Tana gama faɗa haka ta zame Amira daga jikinta, ta kama hannunta ta ja ta suka fara tafiya. Su Malama Raliya suka rufa mata baya tare da sauran jama'ar su. Dama masu kallon kwaf da ma masu kallon kwaf. Anas shi ma ya bi su a baya. Sun shiga mota, wasu kuma sun yi hanyar waje su samu Napep, sai ya dakatar da su, ya ɗauki motarsa ya buɗe musu suka shiga. Ya ba wa sauran kuɗin mota ya ce su samu Napep su wuce. Samira ita ce ta tuka motar mami, wanda suke zaune a baya suna kuka. Mamanta tana ba su haƙuri, shi kuma Anas yana biye da su suka isa gidan. Baba ya buɗe gate suka shiga suka yi fakin. Ganin fuskokinsu ya tabbatar da babu lafiya, don haka ya rufa musu baya tare da waliyan Amira suka shiga falon. Sun same su zaune suna ta kuka kamar an yi mutuwa. Anas kuma yana zaune gaban mami. Sai ba ta haƙuri yake yi da hannunsa. Hankalin shi shi ma a tashe, domin kuwa bai ji daɗin abin da maminsa da kuma Nabil suka yi musu ba. Shigowar da Indi ne ya katse kukan da mami take yi. Ta bita da kallo, hawaye na bin kuncinta. Malama Raliya ta miƙe a fusace, me ya kawo ki? Ki fita ki bar gidan nan, ba ma son sake ganin fuskar ki, wallahi kin yi babba asara, kin ci amanar zumunci da yarda. Ba mu taba zaton zaki mana haka ba, amma mun barki da fitowar rana da kuma faduwar ta. Dan Allah ku yi haƙuri ku saurare ni, wallahi ban yaka da mugun nufi ba. Kuma da wani nufi kika yi, wallahi sai Allah ya saka mana. A iya sanin da na yi na aikin likitanci, an san su da ɓoye magana da riƙe sirrin mara lafiyansu, amma ban san me ribar ki da kika lalata wannan auren ba. Mami ce ta ɗaga Malama Raliya hannu alamar ta yi shiru. Hakan ne yasa ta gimtse sauran maganar ta ba don taso ba. Ta tako ta zauna, mami ta kalli da ta Hindu ta saki guntun murmushi mai cike da tsantsan bakin ciki, ta soma da cewa, Hindatu, abin da kika yi na cin amana kadai bai kai abin da nake ji a cikin zuciyata ba na abin da mahaifin Amira ya min. Don haka ni babu abin da zan ce miki illa na ce kin kyauta. Saboda Awwal shine mutum na farko da ya fara karya min zuciya, ya min babban cin amanar da ya bar min miki wanda har na koma ga Allah yana makale da ni. Hakika na ɓoye muku asalin labarinmu domin hatta ita kanta Amira bata san me ya baro mu daga garin mu Kano ba. Amma tun da hali ya sa dole ku ji zan sanar da ku. Sai dai kowannen ku ina so in ya ji labarin mu ya yi min hisabi da abin da na aikata, na yi daidai ko akasin shi. Ta nisa tare da duban Amira wacce take kuka muryarta ta dace. Ta kamo hannunta ta ja ta kusa da ita, ta kwantar da kanta akan cinyarta. Ta shiga shafa kanta alamar lallashi. Gabaki ɗaya suka zuba mata idanuwa tare da kosawar sanjin me za ta faɗa musu. Hatta Indi ta zauna dirshin akan tayas daga nesa ta rabka tagumi. Hawaye sai sauka suke a kuncinta na da damar abin da ta aikata mami. Anas shi ma zama ya daga gefe ya nutsu sosai domin ya ji abin da mami za ta ce.
Ta ɗago ta kalle su ga baki ɗaya ta ɗora da cewa mu asalin mazauna cikin birnin Kano ne. Iyayena da 'yan uwana da kowa na duk suna can, ban rasa komai ba saboda na taso cikin gata, haka kuma na taso cikin wadata da rufin asirin Allah. Mahaifin Amira babban ɗan kasuwa ne, mashahurin mai kuɗi. Haka ni ma ina na business ɗin wanda nake juya kuɗi mai tsoka. Ba mu san babu ba domin ba mu da damuwar komai ta matsatsin rayuwa. Sai dai kaddara da ta faɗo mana a lokaci guda ya sa muka baro gatanmu, muka so mu rayuwa mu kaɗai a nan. Duk kuwa dalilin ƙazamin taban da ke manne da Amira. Mami ta share hawayen ta ci gaba da ba su labarin su a taƙaice, wanda daga bisani ta fayyace musu komai. Har ranar da ta samu mahaifin Amira ya haike mata, ta ɓarke da kuka da ta kawo na azantanta. Su ma salati suka shiga jerowa, matan da ke ɗakin suka saki sabon kuka mai cike da tashin hankali. Mami ce ta tsagaita da kukan ta ci gaba da ba su labarin da abin da ya faru har barwa wasu Kano zuwa Kaduna da irin taimakon da Hindu ta musu. Ko kafin mami ta ƙarasa labarin, wajen ya karaɗe da kukan Amira, da ta Hindu kuwa hannu ta ɗora aka ta shiga rusa kuka mai cike da dana sani. Anas kuwa hula kansa ya cire ya miƙe kamar guguwa ya fice daga falon ya shiga motarsa. Ya kifa a kansa a stiyarin mota ya soma fidda ƙwalla mai zafi. Mami kuwa bubbuga bayan Amira take tana lallashinta, ita ma hawaye na sauka a kuncinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.